إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa a tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Nigeria. A yau 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 Hijiriya, shi kuma yi daidai da 16 ga watan 4 miladiya ta 2023. Tafsirinmu na wannan sura, suratul Baqara, a afwan, suratul Nisa'i, mun kwana kan aya ta 11 a jiya, ba mu karkare ba, kuma za mu dawo kanta insha Allah ta'ala. Tambayoyin da suka zo hannu za mu amsa wasu, wasu kuma saboda ne lokaci sai mu yi haƙuri. Na farko ce, assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya ƙara malam, Allah ya gafarta malam, ina roƙo Allah ya kawo maka mazan kuɗi. To amin, amin, tare da ku gaba ɗaya. Watan kaji an ce mazan kuɗi malanas, kuɗin da ba sa jin kashi, ba sa jin lissafi, ba sa faɗi daga baya idan aka kashe su, su ne mazan kuɗi. Allah kawo su masu birgita mutanen gida, kuma duk abin da suka ce a ba su za ka bayar ba lissafi. Eh wallahi malam, in yi magana ka ce kuɗi ba, in yi magana ka ce kuɗi ba, in an ce ana sallama ka ce su shigo, wannan su ne mazan kuɗi. Amma ce ana sallama ka ce kash, shi wannan bai san ba wani bayani ba ne. Allah sai ta ce, don Allah malam ina neman addu'a gare ka da ‘yan uwa musulmi. A aike tun da kika yi addu'a, aike ma dole mace addu'a. Namiji ne? A wannan ya san kuɗi, tun da kaji namiji ya maka addu'ar neman kuɗi, ya san kuɗi ke. So wannan ne gudun hijira ne, suna neman tallafin abinci da sutura, da ‘yan uwa musulmi a taimaka masu da abin da za su ci. Allah ta'ala ba da ikon taimaka. Wannan ce Allah ƙara malam lafiya da nisan da imani da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wasu garuruwa daga ƙaramar hukumar Birnin Magaji da Maradun sun bugo waya suna neman addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗaurewa da kuma don su koma garuruwansu. To muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ba ku zaman lafiya, Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan musiba da ake fama da ita na rashin zaman lafiya a garuruwa. Haka wasu ma daga Maradun, na jin jiya ne ko wani ya kira ni, shi ma suna neman addu'a, ko ɗazu ne, cewa ƙauyukansu an kasa komawa, suna so su koma wajen shekara 3 abu ya gagara. Allah Ubangiji ya sa wannan gwamnati na ta shigo ta tsaye tsayin daka wajen ganin ta ba mu tsaron shi ma muhimmanci inda kowa zai koma garinsa. Allah kuma ya karɓi ayyukan da aka yi gaba ɗaya baya. Wata baiwa Allah ce ma daga Kaduna ta bugu tana neman addu'a dangane ga halin da ƴan uwanta suka shiga na ibtila'in gobara a kasuwa. Allah ta'ala mai musu da alkhairi. Muna addu'a Allah mai muku da alkhairi. Sannan tana addu'a kuma Allah ta'ala ya ba su mazaje na gari. To Allah ba ku mazaje na gari. Mutane da yawa kuma suna kira ta hanyar masallaci suna gaida mu, muna amsawa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya bar zumuncin da ke tsakaninmu gaba ɗaya. Na ta ce kuma Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka tare da arziki mai albarka. Amin, amin ya rabbal alamin, tare da mu gaba ɗaya. Allah shirye da zuri'a shirya ta addinin musulunci. Amin. Allah shirye da zuri'a mu gaba ɗaya. Da fatan Allah ya yalwata mana irin ku ya kuma amin. Allah ya ba mu mutane masu alkhairi a bayan ƙasa, ya kuma sanya aljanna firdausi tace makomar mu gaba ɗaya. To amin ya rabbal alamin. Tace malam tambaya ta ne ita ce, mace ce ta samu tsalki a lokacin sahur kuma ba ta da ruwan wanka, sai ta je ta yi tsalki, ta yi sahur, ta yi sallah, sai da safe ta samu ruwa ta yi wanka. Malam yaya matsayin azuminta? Allah ya ƙara ma malam basira. Na gode. Azumin ki yana nan, sallah ki kuma ba ta nan. Wanka za ki yi sai ki sake yin sallah, tunda kin samu ruwan wanka za ki. Arwala ba ta ɗauke miki wannan wankan ba, sai kin yi wanka sai ki sake yin sallah.
Wanda ta ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana da ilimi mai yawa, amin ya rabbal alamin, mai albarka. Dan Allah malam, ina nema mahaifiyata addu'a wadda kusan shekara 25 da rasuwarta. Allah ta'ala kai haske kabarinta, duk da duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, amin. Na gode malam. To Ubangiji Allah gafarta mata, duk Allah gafarta mu iyayenmu. Ai duk kusan iyayen namu wannan shekarun duk su ne na mutuwarsu. Allah ya fi musu, ya gafarta musu. Allah sa aljanna fi dai ce mu kuma iyayenmu gaba ɗaya. Tambaya ta ƙarshe ce, akramaka Allah, Allah ƙara malam sani, amin. Tare da ku duk Allah ƙara mana sani. Mutum ne ya samu tallafin N Power wanda federal government suke bayarwa, kuma sai Allah ya mai rasuwa. Bayan haka duk wata suna turo da kuɗi a cikin account ɗinsa, kuma an sanar da hukumar amma ba su dakatar da kuɗin ba. Malam, yaya za a yi da wannan kuɗin? Shin iyalinsa za su iya ci gaba da amfani da wannan kuɗin? Kuɗi ne na ƙasa ake bayarwa ga wanda suka cancanta, ya cancanta ne ake bashi, sai ku ci hani an mari'a, tunda ba kuɗin wani ba ne, kuɗin ƙasa ne, kuma cancanta ta sa aka bashi, kuma mun sanar da su ba su dakatar ba. Shikenan, inna ma huwa rizqun, Allah ne yake ba ku. Ba wai raman gado kuma za ku yi da zakari misala da unsayin ba. Kayan abinci za a siya, kowa ya dinga ci. Abin da yake da kuɗin yana nan, sai ku dai har lokacin da mata ƙare. Wannan fahimta ta ce, Allahu alam. Ta akwai malamin da ke ganin haramcin wannan kuɗin, kuma ya yi tunatar da Musa haramta muku. Amma ni dai ina ganin ku ci, fa kulu waliyan shari'a, Allah ne ba ku. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu haddil unsayayn. Wannan aya mun fasara ta jiya, ƙarshen ta ne rage muna, amma mu dawo mu sake fasarawa gaba ɗaya dan ya zama ta shiga cikin tsari mai kyau. Ubangiji ta'ala ya ce Allah na muku wasici dangane ga ƴaƴanku. Idan kuka mutu kuka bar ƴaƴa, gadin ƴaƴanku idan ya kasance maza ne da mata ya zai kasance? Allah ta'ala ce lizzakari mithlu haddil unsayayn. Namiji ɗaya yana da kasan mata guda biyu idan uba ya mutu ko idan uwa ta mutu. An fahimta? Wannan ɗa da aka mutu aka bari ko ɗa da aka mutu aka bari suna iya dawowa matakin jikoki. Idan jikoki ne, ɗanka ya mutu sai ya bar a ka mutu bayan ɗanka ya riga ka mutu, amma ya bar jikokin, ya bar ‘ya'yansa, su ne jikokinka. To sai ya zama yanzu gado ya shigo ciki tsakaninka da jikokinka, to su ma suna nan a matsayin ‘ya'ya ne. Da haka kana mutuwa ‘ya'yanka, malam moshe sanda aiki, malam an shau kai ka kawo malam moshe tafsiri a halan wasu halan shi ka san malam moshe ya fi gane inda ake samun kuɗi. Yau kuma wajen tafsiri. To zannan ku da zuwa. Idan ‘ya'ya ne suka mutu kafin uba ya mutu, ma'ana Kana raye ɗanka ya mutu, amma ya barwa jikokinka waɗanda ya haifa shi ɗan naka, ba wanda ƴarka mace ta haifa ba. To idan ka mutu babu ɗan, kaga ƴaƴa za su tawo zuwa matsayin mai a jikoki za su dawo matsayin ƴaƴa, to su ma suna cikin lizzakari mithlu hadhil unsayin. Sai Allah ta'ala ya ce idan ƴaƴanka mata ne zalla, ba maza a cikin su, inda akwai namiji a cikin ƴaƴan guda ɗaya, to ya tarauta lissafi. In kuma babu namiji, duk gaba ɗaya ƴaƴan mata ne, kuma matan daga biyu zuwa uku har zuwa sama, shine fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak. Abinda ya rage na dukiyar, idan aka zo aka fitar da haƙƙin uwa, ma'ana matarka, in tana na aka fitar da haƙƙinta, in kuma babu ta, ƴaƴan ne kaɗai zalla, to za su ɗauki kaso biyu ne cikin uku kawai. An fahimta? Sulusa mata tarak, abin da ake ce matarika ita ce dukiyar da mamaci ya bari, wadda take amsa sunan gado, abin da yake mallakarsa, halal ɗinsa, ba kayan da ya ƙwace ba. Mutum ne ya yi sata yanzu nan, yana ya yi sata aka harbe shi, kafin ya iso gida ya mutu, sai aka zo aka tarar da shi da motar. Wannan motar za a mai Wisconsin, ya yi fashi da makami, ya ƙwace dukiyar wasu, sai aka kama shi aka kashe shi. Wannan kuɗin ɗauka za a bar masu shi, baya cikin tarika ɗinsa. Kun fahimta? Abin da ya mutu ya bari ya mallaka nashi na halal shine za ake magana ya za a raba ma 'ya'yansa. To idan akwai ɗa namiji, akwai ɗan cikin 'ya'yansa, ko da mutum ɗaya ne, to za a raba ne lizzakari mislu haddil unsayni. Idan kuma babu ɗa namiji gaba ɗaya, mata ne zuriyan a cikin 'ya'yansa, to sai zama falahunna sulusa ma tarak. Za a ɗauki kaso 2 bisa 3 na dukiyarsa sai a ba su su je su raba. A nan su ba magana lizzakar mislu haddil unsayni ba ne, ka gani, raba za su yi daidai wa daida. An gane? Ya bar kuɗi naira miliyan 6, ‘ya'yansa mata kuma su bakwai. To nan nawa ne haƙƙinsu gaba ɗaya? Me sulusani a cikin miliyan 6? Miliyan 4. Miliyan 4 za a ɗauka a ba su bakwai sai su raba. Kaga kowa za a je a raba daidai wa daidai ne, ba maganar lizzakari misal hadal unsayi ba ne, su duk daidai za su raba. Wa in kana wahidatan falaha nisf. Idan yarka ɗaya ce mace zalla, ɗaya ce ƙwaya ɗaya ta kabari, to za ta ɗauki rabin dukiya ne. Wal yabawahi li kulli wahidin minhum as-sudus. Sai Allah ya kuma magana gadon iyaye. Idan ka da iyaye guda biyu, uba da uwa suna raye, sai ka mutu, Allah ta'ala ya ce amma kana ɗa, in kana lahu waladun, kana ɗa, to iyayenka kowa zai ɗauki kaso 1 bisa 6 ne, sai su bar kaso nawa? Hudu. Ya'ya sai su kwashi abin da ya rage. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ba ka da ɗa ko ɗaya kenan, falyabuwahi li kulli wahidin minhum as-sulus. Iyaye kowa daga cikin zai ɗauki kaso 1 bisa 3. To shi uba tunda ba ka da ɗa yanzu, zai dawo ne bayan ya cire farlanci, zai sake da kuma cire mai asibci, sai zai sake ɗaukan kaso ɗayan ya kasance uwa. Shi ake ce gharrawai, ma'ana kamar an daki hancin uwa ne. A duk inda za a yi magana gado, namiji yana linkan yi mace ne da guda biyu. An fahimta? Ko ina za ka dinga gani, ku riƙe ƙa'idan nan, namiji yana ɗaukar kaso biyu ne na mace. To lizzakar misal hazal unsayin ake tafiya, ita ce ƙa'idar farko idan maza da mata sun haɗu. To nan inda za a zo ga namiji ga mace, su ne iyaye, ɗaya mutu, an fahimta? Bai bar wanda za su gaje shi ba. To a nan ya kamata ya zama lizzakari misal hazal unsayin, ko? To ya lizzakari misal hazal unsayin zai zama? Shine a fara fitar da haƙƙin ita uwa. Shine zaka ce fali ummihi sudus, a sudus. Ita uwa tana da fali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sulus. Afwan. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ba shi da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayensa suka gaje shi, ittifaqin malamai abawahu a nan gaba ɗaya babu kaka a ciki, sai uwaye wanda suka haife ka, saboda kakanni ba za su ci kaso 1 bisa 3 dukiya ba.
To kowa a nan sai Allah ta'ala ce fali ummihi thuluth, uwa ta zo ta ɗauki kaso 1/3. To ina matsayin uba kuma? Shirun da aka yi me ya rage? Kaso nawa kenan? 2/3 uba ya kwashi. An fahimta? Shine hali na biyu na fuskar gadon iyaye ga 'ya'yansu. To hali na uku, fa in kana lahu ikhwatun, idan dan da ya mutu ya da ɗan uwa wanda suke uba ɗaya da su, ko uwa ɗaya uba ɗaya, da shaƙiƙai ko ya da li'abbai, to waye ya kawo su cikin gado?
Uba.
Uba. Waye kusantar da su zuwa gadonka? Uba, saboda shi ya haife ku tare. To fa li kulli wahidin minhuma as-sudus, a nan fa li ummihi as-sudus. Ita uwa yanzu ta ake katangewa, kun gane? Ita ce ba mu matsala yanzu. Shi uba duk inda aka je bai zai samu matsala ba. To tunda yanzu ƴan uwa sun shigo, wanda kuke ƴan uwa ɗaya, ƴan uwa ɗaya, ƴan uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙai kenan, ko wanda kuke ƴan uba ɗaya da su, sun zo sun katange uwa, sun mai da ita in ta tashi daga kaso 1/3 ta koma kaso ɗaya nawa bisa shida. An gane wannan? Dalla dalla ne ko? Na fi gane mu tafi sama sama haka da mu zurfafa cikin matsalar gadon ta rikita mu, ni in rikice ku ku rikice gaba ɗaya. Saboda yanzu wani zai kawo gadon gidansu, da ya kawo gadon gidansu kuma ya rikita ni, tun da ka gani dai ba alƙali ba ne, Ustaz ne kawai.
Yau an kwance naɗi.
A yau ba rawani, yau ba rawani. To hali na uwaye ya fita kenan ko? To akwai inda ake samun matsala. Wannan ba fatawa zan bayar ba, kawo muku ita zan yi, kuje ku ta gwara kanku kawai, kuje ku ta fama da ita.
Na'am.
Yanzu mun san gadon ɗa a wajen uba, haka ne?
Na'am.
Mun san kuma gadon uba a wajen ɗansa, haka ne ko?
Na'am.
To yayin da uba da ɗa suna tafiya, ka ɗauka cewa haɗari suka yi, Allah ya tsare mu, ko kawai suna zaune ne aka zo a kashe su, ko kuma suka ci abinci a matsayinsu na baƙi, sai zama abinci akwai guba, uba da ɗan suna tafiya kuma abincin ga guba cikinsa, duk sai suka mutu. Dole kai ka sa ko wanda zai riga wani mutuwa cikinsu,
Ƙwarai.
haka ne?
Dole.
To shi uba yana da mata da wasu 'ya'ya, shi ɗan yana da mata da 'ya'ya, dukkan su magidanta ne. Kun hararo rigimar? Idan uba ya mutu yanzu dole a ɗauko haƙƙin ɗa a bashi kayansa. In ɗa ya mutu yanzu zai gado kayan ubansa, sai ‘ya'yansa da matansa su gada. Kun bayyanta?
Na'am.
Idan ɗan ne ya mutu, kaga ubansa yana da gado a cikin dukiyar ɗan. Idan ɗan ne ya mutu, kaga uban zai ci kaso 1/6, shi da uwa kowa zai ɗauki ɗaiɗai. Idan yaron baya da ɗan yara ɗa kenan ko? In yara ‘ya'ya, in ba da ‘ya'ya, uba zai zo ɗauki kaso 2/3, uwa ta ɗauki kaso 1.
Kaso ɗaya.
Ko? To sai zama ɗan yana da ‘ya'ya yanzu, ta ga za kuma sun gadonsa. To waye yanzu za a ɗauki gadon wani a bashi? Gadon ɗa za a ɗauka baya ma uba, sai matar uba da sauran ‘ya'yan uba su ci gado na ubansu da ya gado a wajen ɗansa da suka mutu tare, ko gadon uba za a ɗaukowa ba maɗa wanda suka mutu tare, domin jikoki na wannan kakan su ci gadon ubansu, su sake ciwo gadon kakansu da ubansu ya gada kafin ya mutu, a daidai lokaci ɗaya suka mutu da uba. Saboda za a kwato gadon ɗa ubansu yanzu da ya mutu, za a ɗauko daga cikin gadon da ‘yan uwansa za su gada, shi ma ba su haƙƙinsa, sai a zo haɗa da wanda ubansu ya bari da wanda ya ciwo wajen ubansa kafin su mutu tare. Waye zai ci gadon wani, waye ba zai ci gadon wani ba?
A je asibiti a wani.
A ji asibiti a wani, a ga wanda ya fara mutuwa. Eh, sannu malam maki, ka ji ɗan boko. Ya za a yi da wannan matsalar? A fara bincike, waye zai bincika? Sun yi haɗari ne, sun ƙone dukansu a mota. Faɗa da kake barbarbare ne, za ka gane wanda ya riga mutuwa ne. Ya za a yi? Kowa ci nashi. Allah ba ya ce tilka kai, ka ga da yake bayar aure bai san muhimmancin gado.
Shi dan da ya gaji uba shi ne asali, to kuma uban ba asali ba ne? Ai abin da yake sa ci gado shi ne nasaba, auratayya da bawa ƙarƙashin ubangidansa, maula. Ukun nan shi abu ukun nan zuwa sake ci gado. To wannan ɗan ai asali ne wajen cin gado. Aya ta bayyana gadon ɗa a wajen ubansa. Haka uba ma asali ne a wajen cin gado. Aya ta bayyana shi. Yanzu wa zaka ture, wa zaka tabbata? To ni dai ba fatawa zan baku, amma dai kowa je san matsayinsa. Kowa ya je san mafita. Tunda nan ba kotu bace, masallaci ne.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba mutuwa kai balle ya ce musu na raba gado. Baba, ya za yi? Ha? To Allah sauƙi.
Amin.
In kuma akwai alƙalin da zai zo gobe ya bayani, to ga fili ga mai doki. Ka san da a ce za mu shiga cikin wani rikice-rikicen sai mun nemo su alƙalai guda bakwai, uku a nan, uku a nan, ɗaya na yi wuce ku zauna nan, in ta ɓaci ku yi magana. Mu ba gado muke rawa, mu karatu muke yi. To sai Allah ta'ala ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin. Wannan duka bayan wasiya ce da za a bari cewa in na mutu na bar wasiya, dukiya ta yi kaza, aw dainin ko kuma bashi, ma'ana sai an cika wasiya ko kuma an cika mai bashi sannan a zo a raba gado. To a nan waje akwai abin da malamai ke cewa at-ta'khir ma haquhu at-taqdim. Ka mutu ka bar gado kuma sai kai wasiya kuma ka bar me bashi. To nan Allah sai fara kiran sunan wasiya. Ka mutu ka bar wasiya, in ka mutu a ɗauki ka su ɗaya na bisa dukiyarka a gina masallatai, makarantu, zawarawa, marayu, a ɗauki nauyinsu, sannan kuma ga bashi a nabinka. To nan ba ana kallon lafazi ba ne inda Allah jera shi, ana kallon haƙƙi. Ka bar wasiya kuma ga bashi akan wasiya, ba dole ba ne sai an yi ta in ya zama akwai matsala cikin ta, amma bashi kuma dole sai an biya shi. Domin ga bashi kana kallon ƙofar shiga aljanna, bashi zai hana ka shiga aljanna. Ai bashi bala'i ne mana. Baka ganin mutum yana cikin bashi ya kasa bacci, ya tashi ya tagumi, hajjiya ce yaya ne, ce wallahi kuɗin mutane ne har yanzu yana damuna. Ce to ka ta addu'a Allah kawo mafita, Allah kawo mafita, saboda bashi masifa ne. To a nan kafin a fitar da wannan gadan, duk da gashi Allah ya raba gado da yake shine asali, ba kowane mamaci ba ne yake mutuwa ya bar bashi ba, ba kuma kowane mamaci ba ne yake barin wasiya ba. To sai aka fito da asali, ko ka bari ko baka bari ba dai ga asalin. To amma a ka'idar musulunci ana fara biyan bashi kafin amma maka wankan gawanka ne tukuna. Kana kwance za a zo, to jama'a a daga gadansa, jama'a ku kula da wannan abun, ku kula, yana da muhimmanci a musulunci. Duk musulmin kirki baya kwana uku bai bar wasiya a rubuce ba. Kwana uku, kar ka kwana uku babu wasiya a gargashin gadonka, saboda kana mutuwa da mun je za mu daga ne mu ga ina takarda, sai a ɗauko zungurere takarda. To wani na bi na naira dubu kaza, wani na bi na kaza, wani na bi na kaza, akwai filin wani da na siya ban gama cika mai kuɗin sa ba, rana kaza ga watan kaza, akwai kaza. Wannan takarda ta taimake ka je kwanta kabarin ka lafiya ne. Amma ka mutu ba wanda ya san wanda yake bin ka bashi, matarka bata sani, babu shi a rubuce. Jama'a akwai hadari akan wannan abu, mu yi taka tsantsan da wannan abu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu duk bayan kwana uku sai ya ɗauko takardar ta wasiya ya gyara, wanda ya biya ya soke, wanda yake bin sa kuma ya ƙara, wanda shi yake bi kuma ya ce to ina bin wani, saboda kar wani zai ce baka bi na. Da yawa mutane da aka mutu wallahi ba a zuwa faɗi gaskiya, da yawan mutane ba sa faɗin gaskiya. Mu yi hankali da wannan abu, mu ya tara da shi. In ka tafi kabari ba wanda ya san halin da kake ciki, wa yake bin ka bashi ba sani, azaba za a dinga maka. A farkon lamarin musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ma wanda yake bi bashi sallah. In ana bin ka bashi manzo Allah baya ma sallah. Kada duwa dai rahamar manzo Allah sallallahu da tausayin sa da addu'a sa da zai san tasirin addu'a sa ga mutane. Amma wallahi in ka mutu manzo Allah baya ma sallah, har sai an ce an biya ma bashi. Ya fazo zai mu wani sallah sai tambaya a alaihi dai, sai wani zaɓe ce na biyar sallah ina bin sa bashi, sai manzo Allah ce ku mu dan wanku sallah, ba zan mai sallah. Sai da wani sahabi ce ya rasul alayya, bashin na ɗauke mai, kar mu haranta mai samun addu'ar ka ya rasul, amai sallah, bashin na kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi ya wuce mai sallah. Duk suka da wannan sahabin sai ce ka biya bashin nan?
Ya ce hatta al'ana ya rasul, har yanzu ban biya ba. Sai manzo Allah ce bai gushe ba cikin azaba ba, har yanzu bai gushe cikin azaba. Kuma suka haɗu manzo Allah, sai manzo Allah ce mashi ka biya? Ya ce har yanzu ya rasul, ce yana nan cikin azabarsa, ana nan ana mai azabar bashi. Sai da ya biya bashi ne zai ce ya rasul, na Allah ya taimake na biya, na biya, na biya. Sai manzo Allah ce yanzu ne ya kadi ne mai azabar wannan bashi. In kana da dama ka biya bashin da ake biyan ka, ba gwaninta bace, ba wayo ba ne ka zama mai wayo riƙe mu mutane kuɗin suka ƙi biyan su bashi. Wallahi in ka mutu zaka ji jiki akan wannan bashi. Duk abin da ka san bashi, ni dai duk bashin da ake bina na ga mata na, wani na bina, wani na bina, wani na bina, duka na faɗi. Ni dudu duk bashin da ake bina bai wuce miliyan 20 ba a duniya. Eh wallahi bai wuce ba. Duk bashin da ake bina bai wuce naira miliyan 20. In na mutu ku taimaka a yi karo-karo a biya mun, a biya mun, saboda bashi masifa ce. Malam Sada ya ce mura na bashi menene kace? Hanji ne bashi, hanji ne, uban kowa na ci. Eh, ni dai nawa duk wanda nake bi kuɗi na yafe masa, saboda wani in ya karɓa ba ga mutane zaka ba, kuma in ka mutu ba dawa zai dashi. Amma dai ni in na mutu, ni dai a yanzu dai bai wuce miliyan 20 ba. A samu a yi karo-karo a taimaka a biya mu. Wallahi na faɗa muku, na soka nauyi. Eh wallahi akwai mai addu'a. Ai addu'a ba ta biyan bashi sai an biya su. Malam Ibrahim, in ba ka ba har ka shiga aljanna zai hana ka shiga aljanna. Allah ya tsare mu. Kai malamin kida malamin makaranta ne, kai ba ruwanka da bashi. Mu ne nan muke cike rigima. To sai Allah ta'ala ya ce a fitar da wasiya sannan kuma a biya bashi. Wannan ayar dalilin saukarta, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jabir yana rashin lafiya ta mai tsanani, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sayyidina Abubakar zo mu je mu duba Jabir. Da ya zo duba sai ga ya suma, tamkar dai alama dai wannan bana iya mutuwa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ruwa, yayi arwala, ruwan arwalan sai aka tare, sai manzo Allah ya zuba masa. Shine sai Allah ya sa tashi daga wannan suman da yi. Ina ce ya Rasulullahi, to ya za a yi da dukiyata? Ina so in ba da dukiyata wasiya fi sabilillahi gaba ɗaya. Sai manzo Allah ce mashi a. Yace ya Rasulullahi, to ya za a yi? Sai ce to kaso 2 bisa 3. Manzo Allah ce yayi yawa. Yace ya Rasulullahi, to rabi. Yace yayi yawa. Yace to ya Rasulullahi, kaso 1 bisa 3. Sai manzo Allah ce to ka bar iyalinka cikin wadata, ya fi ka bar iyalinka cikin talauci bayan ka mutu suna roƙon mutane kuma ka yi sadaka da kuɗin yanzu ka yi gwaninta. To dokar musulunci ko da ka yi wasiya aka zo aka tarar da wasicin da ka yi ya fi ƙarfin wannan kaso 1 bisa 3, soke wannan wasicin ake. Kamar yadda ke hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai tarar da wani ya mutu, ya bar wasiya cewa bawansa ya yanta shi kuma ga iyalinsa cikin talauci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bawan nan bai intu ba, a dawo da shi, yana na matsayinsa bawa, ku sai da shi ku samu kuɗin ku sai da shi. Shine mudabbar, bawa almudabbar, wanda zaka ce in na mutu na yanta ka, to kuma kana mutuwa sai ga bashi a kanka, ga iyalinka cikin talauci, wace sadaka zaka yi? Ribas za a yi sadaka. Kana tsaye sai ka ba mutum kuɗi, to in ka mutu yanzu shikenan, wannan ba wasiya bace, kyauta ce. To sai dai a zo a ce ma to wani kaga wani fa masoyinka ne, kuma kaga ya ma kyauta kafin ya mutu, ko yanzu ya mutu ga iyalansa cikin talauci, ko za ka zo a ɗan yi maslaha, kyautar nan an yi da taka ce yanzu, to amma ka ɗan raba biyu mana ka ba su rabi su ɗan samu na cin abinci. To wa'annan suna da kyau a musulunci mu dinga kula da su, saboda shi zai sa a daina samun matsaloli a tsakanin mutane. Allah ta'ala zai ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ƴaƴanku da uwayenku ba ku san waye zai mai wani amfani a cikin ku. Ta iya yiwa uba ya mutu, ɗa ya amfana, ya ji daɗi yanzu uba ya mutu, to yanzu shi kuma zai samu gado. Ƴaƴan zamani kenan suna Allah Allah ubansa ya mutu su ci gado. Shine in baba ya mutu zai ce yaya farar gawa ce ko bakar gawa ce? Sai baban sa farar gawa ce su da kyau.
Baba ya buɗa kenan, ya bar kuɗi. A uban bakar gawa ce kawai, nauyi ne kawai ya bar masu. An doke shi an kai shi makabarta ma bai bar ko sisi ba. Bai bar ko sisi, shine bakar gawa. Jama'a mu ji tsoron Allah. Iyaye ko ana wahala da su, ana kwantar da su, ana tare da su, albarka ce ganin su, rahama ce ganin su. Wani naje yana cewa wai sun gaji da jinyar babansu, Allah sama ya mutu. Na ce bawan Allah ke, kai ka samu kana jinyar ubanka, ni na uban babu shi ma, ba uwar ba uban, da zan dinga jinyar sa daga nan haɗin mutu, da zan so haka. Kai kake ganin cewa sun zama maka liability, sanda suke kwanta da kai suna tare kai kana bacci ba sa bacci, su duk ba su nemi cewa ka mutu su huta ba, yanzu kai kake fata ubanka ya mutu dan jele da kake zuwa asibiti. In kai ne baka lafiya yanzu kana ƙarami, uwarka za ta je asibiti, in ka ga ta dawo gida riƙa mata za a yi dan ta yi wanka ta dawo. Amma haka take ta fama da kai. Amma sai ga uba na asibiti ko uwa na asibiti, ƴaƴa wai sai dai a dinga shifting shifting. Kai jama'a, in kuna da albarka ba tarewa za ku yi asibitin ba, duk motsin da suka yi zama kuna tare da su. A kai ka tafi wajen hada-hada ka, kanin ka na can ko yayarka tana can, in dai an buga ma waya menene jiki ya tsanani a dawo ko meye ai ya mutu, to shikenan ga nan zuwa. Mu ji tsoron Allah, Allah jama'a. Allah ta'ala ce ba ku sani ba waye zai muku amfani. Uba ne zai mutu ku amfana dukiyarsa, ko ɗan ne zai mutu ku iyaye ku amfana dukiyar. Wani ɗan fa sai ya mutu uwayen ba za su cizon yatsa su ce ashe daman yara kuɗi ya danne su a ƙasa, bai taimake mu ba, bai ba mu muka samu wadata ba. Wani ba ne ya mutu a Kano, yayar ɗan uwa ya bar kuɗi naira biliyan 80, kuma daga shi sai wani ɗan uwan nasa, ɗan uwan kuma tsohon mashin gare shi, yana yawo kamfani kamfani yana sayan ƙonannen bakin mai, yana zuwa yana sayarwa. Sai uwarsu kawai aka zo aka raba kuɗi, uwa ta ɗibi mai biliyan kuɗi malam. Bayan wata 6 kuma Allah ya sa ita ma ta buɗa ta mutu. Kaga yanzu babu kowa sai wannan yaron. Haka ya kwashi kuɗi ya zo shi ma lokacin ma ya shekara 60, don shi ma da duk abin da ci da yanzu wahala ce kawai. Malam, wannan ba ya shiga bala'i. Dan uwanka kana da biliyan 80, amma dan uwanka yana yawo da tsohon mashin kamfani kamfani yana sayan ƙonannen bakin mai. Wace irin hasara ce wannan? Wace irin mugunta ce? Ina laifin ka bashi biliyan 1 ka gwada shi idan jike tukune jagab, in ya dawo hayyacinsa sai ka ƙara mai biliyan 5, sai ka je ka samu wata sabuwar budurwa ka aura. Ku dinga zuwa Saudiya kuna dawowa, kuna zuwa Saudiya kuna dawowa. Ba laifi ku dan biya Dubai ta so gwal da abaya mai kyau ta dawo, ko kuma lanas. To amma wannan mugunta har yaushe? Sai Allah ta'ala ya ce muku farizan min Allah, wannan rabon gado ne daga Allah, ba yin shahadi, ba magana fatawa nan, Allah ne da kansa ya aikinsa. Duk wanda yake da wannan dokar Allah kuma zai ji aya ta gaba. Inna Allah kana aliman hakiman, Allah masani ne ko mai hikima ne. Ba wanda ya san hikimar da yasa Allah ta'ala ya haka, to kar ka canza. Muna gani Tunis suna wani kasassaba, suna so su yi Allah karambani, waya zuwa ce da maza da mata duk a dinga raba gado iri ɗaya, ba wani magana wai zakari misali hazal unsayin. In ka mutu mata da maza duk a raba kuɗi iri ɗaya. Wanda duk ya wannan abin ya zama kafiri. Duk wanda ya wannan abin, ‘yan boko ku ji da kyau, masu ƙoƙarin aje a canza dokokin Allah, duk wanda ya wannan abin ya kafirta, saboda dokokin Allah ne, dokokin Allah ne, ba a canza gado. Allah ne ya raba kayansa da kansa, to ku tsaya inda Allah ya tsere ku. Na'am, me Allah ce gaba?
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن ما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Na muna tunatar da juna waqful walidain, gashi shekarar ta zo ƙarshe. Allah Ubangiji ya ba mu ikon taimakawa da yamma iyayenmu waƙafi na wannan naira dubu dubu da muke duk wata ɗin, domin waɗannan ayyuka da muke na alkhairi zama ba su tsaya ba a tsawon shekara mai zuwa insha Allah ta'ala, na ciyar da waɗannan bayan Allah da muke tare da su, wanda muka ɗauko su daga ƙauyukan garin Maguzawa, don ya zama sun samu ilimi mai yawa mai albarka na zamani da kuma na addini, kuma su koma su ilmantar da mutanen garuruwansu insha Allah ta'ala. Da ayyukan da muke ci gaban ɗaukar nauyin da a wannan kafafen yaɗa labarai da sauran ayyuka da ake yi, waɗanda ko da yaushe muna bayanin tasirinsu da kuma ganin alkhairin da muke yi. Account number da ita ce 0010966800, Jaiz Bank, Imam Ahmad General Enterprises. Lambar wayar, eh? A sake maimaita?
Eh, account number.
0010966800 shi ne akan namba ɗin wannan masallaci. Sai kuma lambar wayar masallacin 09162227026. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimaka mu junanmu. Allah ta'ala bayan ya gama magana yanzu gadan ‘ya'ya da kuma gadan iyaye, sai da kuma magana kan gadan ma'aurata, wanda da mun faɗi cewa abubuwan da suke sa a ci gado akwai nasaba, akwai auratayya, akwai wilaya. Haka ne? To yanzu kuma an da maganar auratayya. Sai Allah ta'ala ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Idan matarka ta mutu ta bar dukiya, to kana da rabin dukiyarta idan ba ta da ko ba ta da. Malam Motion, in Allah ya sa ka samu hajiya yanzu ka aure ta, irin matan nan da muke nema Allah ya baka, ba ɗa ba jika ba miji ba kowa, tana neman wanda zai taimaka ta mutu a hannun miji na gari, to kaga sai a ba da sunanka. In ta mutu ba ta ɗa ba jika, za ka ɗibi rabin dukiyarta. Kai, kaga motion ya dariya, ya ji kuɗi. Fa in kana lahunna waladun, idan suna da ɗa ko ƴa ko ƴaƴa da yawa, falakumur rubu'u mimma tarakna, to za ku ɗauki kaso ɗaya bisa nawa? Hudu na dukiyarsu. In matarka ta mutu ba ɗa ba jika ba komai, za ka ɗauki kaso nawa? Ɗaya bisa biyu. Amma idan akwai ɗa ko akwai jika, kana da kaso nawa? Ɗaya bisa huɗu. Wannan ɗan tare da ta kuka haife shi ko a wani gida ta zo da shi a matsayin agola, in dai tana da wannan ɗan ko na gidanka ko na wani gida, To ya kawo maka cika, za ka tashi daga 1/2 za ka koma ɗaya bisa nawa? Hudu. Min ba'di wasiyatin yusiya biha aw daini. Wannan zai kasance ne bayan an fitar da wasiyar da matarka ta bayar. Ta ji wa'azi cewa gina masallaci, duk wanda gina masallaci Allah zai gina mai gida aljanna. Ta ji wa'azi cewa duk wanda ya ɗauki nauyin maraya Allah ta'ala zai sa su shiga aljanna kafara kafara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ji wa'azi cewa duk wanda ya ɗauki nauyin ɗaliban ilimi suka yi karatu zai zama sadaqatul jariya. Ta ji wa'azi duk wanda ta tona rijiya Allah zai ba ta lada, zai share ta daga ruwan aljanna. To kuma ta zo rashin lafiya sai ta ce to na bar wasiya, in na mutu fili na na waje kaza a gina masallaci da shi, in na mutu fili na na waje kaza a gina makaranta da ni da iyayena, Allah ba mu ladar. In na mutu ƙauyen su mamanmu suna fama da rijiya babu, a je a sai da kaza ina a tona musu rijiya. Kamar yadda muka sani wannan ya daga cikin aikin waqful walidain, wannan kun da muke tarawa akwai rijiyoyi ga iyayenmu da ake inda ake buƙatar ruwa wanda ba su da ruwan sha. To sai ya zama gaba ga ke kaɗai zaki wannan, kin bar wasiya. Ko kuma a ina hada-hadar kasuwanci akwai kuɗin mutane a hannuna, gashi a asibiti kina ganin dai ba za ki tashi ba, za ce ko za ki wasiya? Sai ki ce to akwai bashi, kun sai ina hada-hadar kasuwanci to akwai kayan mutane a hannuna ya fi addin naira dubu kaza ban biya ba. To kafin mijin ya ɗauki wannan gadon nasa sai an biya wancan bashin kuma sai an cire wannan wasiya. Kun fahimta? Wannan yana da kyau mu san wannan tukun, duk kafin a zo magana gado sai ba an fitar da wancan haƙoƙan gaba ɗaya, bashi da kuma wasiya. Sai Allah ta'ala ce walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun. Matakka ko matanka suna da kaso 1/4 na dukiyar da ka bari idan ba karɗa. Matakka guda ɗaya da kake da ita, kai mijin hajiya ne, sai ka mutu, to za a baka kuma ba karɗa da ita, ba karɗa da wata mata, kana nan kai empty sai mata kawai, to za a ba mu matarka kaso 1/4 na dukiyarka. Idan su huɗu ne taron gayya ne za su raba wannan kaso 1/4 ne. Shi yasa mata ba sa son kishiya, saboda in ka zo mutuwa ba ka haihuwa, ka zo za ka mutu, to yin ita kaɗai ce maka kaso 1/4 ne. In su biyu ne kaso 1/4 ne, in su uku ne kaso 1/4 ne, in su huɗu ne kaso 1/4 za su ɗauka. To kun fahimta? Saboda ba karɗa ba ka da kuma jika. Sai Allah ta'ala ya ce fa in kana lakum waladun falahunna sumun mimma taraktum. In kana da da ka haifa da ita wannan matar ko da wata mata daban, ɗa ne da ka haife shi da cikinka, jininka ne, to sun tashi da kaso 1/4 sun koma kaso ɗaya bisa nawa? Takwas. Shi ne ake cewa tumunin takaba. Tumunin takaba da kaji mata na cewa idan kana da ɗaki ne, to yin ta kaɗai ci tumuni ne, in su huɗu ne ma tumuni ne za su dabdala su a kansa. Kuna fahimta jama'a? Ba wahala dai ko? Tai ba na so mu yi magana mai wahala, kakkaucewa ne, sai mu tsaya kawai doron abin da ke zanzaro. Ai ka gane? To shi ke sama sama. A tuna ka gane sama sama za ka gane ƙasa ƙasa ma. Sai Allah ta ce min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Wannan shi ma yana kasancewa ne bayan wasiyar da kai a matsayinka na uba, kafin ka mutu sai kai wasiya. To gashi zan mutu, dan uwana wane bai da ƙarfi kuma ni ke taimaka mai, to a ɗauki kamar miliyan 20 a bashi a dukiyata kafin ku raba gado. In an gane kuɗin naka ba su wuce miliyan 60 ba, ka faɗi haka za a iya yi. In miliyan 100 ce kace to a dai bashi na tausayinsa, sai a ɗauka a bashi. Malam Ibrahim, ka ga wasiya tana da kyau. Kyamarorinka in ka zo mutuwa ya kace a ɗauka a ba mu, a dawo da su masallaci a dinga ɗaukar karatu, sai mu ce alhamdulillah. Ka ga wannan wasiya ta yi kyau. Eh, in matan kan amarya ce ta yi masiba, ya mu ce mata wasiya ba Allah ta'ala ce a kula da ita. Na san dai uwar gidan ba ta yi masiba, ko tana masiba ita amarya? Ta yi shiru, ta yi magana mana.
Ai suna jinka. Audai ne maza in suka mutu su ma ya sauri ba a dinga tambayar gado, a dinga tambayar me bashi, saboda kun san namiji akwai cakwakiya, akwai shige-shige rigingimu. To ai ƙoƙari a gano in akwai bashi a kansa a biya mai bashin kafin a zuwa fara maganar gado. Sai Allah ta'ala ya ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Ko natsu, idan mutum ya mutu ko mace ta mutu, amma yurasu kalalatan, fasara biyu ce a nan, yana matsayin kalala, za a gaje shi a matsayin kalala. Wane ne kalala? Shine wanda bai da uba, bai da uwa, kuma ba shi yaya. Ƙato ne kai baka aure ba, ubanka ya mutu, uwarka ta mutu, baka aure ba, kana nan kana yawo a gari, kana shan koko na sadaka, kana karɓar dabino sadaka, kana karɓar kosai sadaka a masallaci, baka da mai baka abincin sahur. Eh? Menene? Kalala ne kai, ta gaba ta baya baka da kowa sai ɗan uwa. To shine yurasu kalalatan ko? Wadansu malamai suka ce shi kalala ɗin shine wanda zai gaje ka, ka mutu kai yanzu baka da kowa sai ɗan uwanka, to shi ɗan uwan shine kalala ɗin. Ita ce fasara ta biyu. Din da aka ja ka dawo dai kai ma kalala ne, inda baka da kowa, ba reshe, ba jijiya, ba uwa ba uba kenan, ba yaya ba jikoki. Kai wallahi gwabro yana jin jiki azumi, wallahi gwabro bai ba, gwabro matsala ne. Saurayi wanda ba aure akwai matsala, yana buƙata sashi addu'a musamman a daren Lailatul Qadari. Jiya akwai Malam Safwan, amare da zai aura tana yi tikafi, ta shiga itikafi tana roƙon Allah, sai ta ga ‘yan mata a Kano ne ba nan ba ne, wata ta ɗauko hoto ta ajiye a gabanta, hoton saurayinta. Ta ce wallahi malam, ‘yan mata sun fi 20, kowace ta ɗaga hannu ba ta roƙon kuɗi. Ka san baka ne dai da kuɗi, amma Allah ba sa roƙon kuɗi, sai dai me? Allah miji na gari, Allah miji na gari, Allah karkasa azumin ne ya ƙare baka amsa mini. Kai dai ka san dai jibi 27 ana tsammanin Lailatul Qadr ko? To akwai alamun maza za su ji jiki wallahi hannun mata. Wallahi. Na ga wata ma a Kaaba ta riƙe sunan mijin Ibrahim, sunan ta ce Allah Ibrahim, Allah Ibrahim, Allah Ibrahim. Nace kai wannan ka shiga uku wallahi.
An kai ka can.
Wallahi an kai ka gaban ɗaki Allah, ai wallahi ka aure ta. Wallahi sai ka aure. Tab ana Ibrahim ya Allah. Allah Ibrahim kaka sa ya kuci. Nace kai wannan ka ji jiki da yawa.
In sha ɗaure.
Me zagi haka? Ba gwara kin zo kin dinga saya mai ice cream da pizza ba? Kina dan bashi dan 20,000 20 yana sa kati. Wallahi zai aure ki ba sai kin kai karasa ba. Amma mata ga sun daddage Allah wani, Allah wani. Wallahi ko mace ta take da buƙata in ta tashi ta ce ya Allah makiyu, Allah zai ba ta kai wallahi. Wallahi ba ruwan Allah sai ya nagoka. Amma ba ka sani ba malam makiyu.
Eh.
Ni ma fa ina jin lokaci ana fisgata fa.
Kwarai da gaske ina sani.
Wallahi billahi. Akwai wata muguwa wana ga wallahi ne sharuwa ba ta yi da sauƙi.
Wallahi dare suka bi.
Dare ko?
Dare suka yi.
Wallahi gaba na sai faɗuwa yake akan wata. Kuma sai tausayin ta nake ji wallahi.
Wallahi.
Billahi lazi ba.
Daure kai ne take yi.
Anya.
Tana kai kararka.
Akwai matsala fa malam makiyu.
Wallahi akwai ta.
Kai akwai matsala fa.
Wallahi.
Wallahi tausayin ta nake ji. Kuma kullum tausayin karuwa yake. Wallahi tallahi. Ni ba sai yanzu ma na gano matsala. Hanya wannan ba ta haɗa mu da Allah ba kuwa.
Wallahi dare take bi mallam.
Kai. To ke ma sama sama fi sabilillah rasul. A daina yin addu'a sosai sosai. Sama sama. Wallahi tausayin da nake da shi.
Muna yi muna cewa Allah kar ka karɓa.
Da gaske fa wallahi. To Allah zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Ai yana da kyau maza su motsa. A motsa gaskiya.
Saboda ayar gaba da yanzu za mu karanta za ta gaya maka Allah ya magana akan alfashan mata, duk wanda ta yi zina Allah ya ce a hukunta ta. To wannan ayar ta rufa da alaƙa duk wannan karatun fa da aka fito. Saboda duk uzurin da Allah zai ba mace ya bata, ga inda zaki shiga, inda ki shiga, ko ki zama baiwa, ko ki zama ta aure, ko ki zama rainiya. Duk ba mun karanto ba? To Allah ya ce wallahi ya tinal fahish, Allah ba ya faɗi ukubar da za a yi musu saboda kasu yi zina. To ba inda kuma ta samu biyan buƙatar sha'awa sai ta hanyar aure. Babu sai ta aure. Gaskiya maza ku ji tsoron Allah ku ƙara. Akwai matsala wallahi. Zawarawa na nan da yawa wallahi. Wallahi. Malam namu Sheikh Abdulwahab, in ka zo muna da kundi, wallahi muna da mata sun fi 500 a cikin littafi. Wallahi malam. Zawarawa ne, wasu in suka zo suka rasa yadda za ka yi, ko dai auren da su za ka yi ne yanzu yanzu nan saboda bala'i da musiba da suke ciki. Ina kira ga matasa, na san kuna da imani matasa, ku buɗe ƙungiyoyi a unguwanninku na aurar da zawarawa da marayu. Allah saka mashi Balalo da alkhairi, yayi kira cewa duk maraini da ta dace alqur'ani ta tashi aure, kayan daki yana kansa. Haka ake son shugabanni na gari. Dan dai kawai bana son yin rigima ne da sai in ce duk wanda ba ta da aure ita ma ta zo nan za mu ba ta miji, ko ka shirya ko baka shirya malamin ki. Amma dai ya kamata da yin shekara mai zuwa a buɗe wannan ofishin ta gefen hagu, Malaysia, ku duba ku gani, a dinga hada aure mai kyau. Ba wai a kyala mutane suna tafiya haka nan. Ina ruwanka? Wa ce ina ruwanka da bincike? Kai babbar bare ma kana da mata ɗaya kana jan wai kana ni bincike bincike. Ha? Wa ga ma bai da aure? Baka san ana auren sirri ba. Ka je ka auren mata ka irin na Laraba nan mu ne shaidu ba wanda ya sani. Ha? Ko yanzu Moshe ya ce yana so ya ƙara ba mu mai ta sirri ba. Malaya, kai ma shekara mai zuwa kake duk baka yi aure ba wallahi. Shekara mai zuwa baka yi aure ba auren da kai za mu yi wallahi. Ko kana so ko baka so. Ka zamo ko gidansu ba get ka auro hakan. In kuɗin suka zauna da kyau sai ka samu wanda kake so. Amma duk wanda yake tare da sai ya aure kafin shekara mai kai ma sai wallahi. Zawarcin yayi zaka wai me suna abu in an kasa ka shikenan ba za ka ƙara aure.
Ko ɗan izala da ya samu ya shige.
Dan izala ko?
Ya ce ko ɗan izala ai ya samu ya shige.
Eh, dan izala ma ya shige, dan izala na ma ya shige yayi. Da yana ta fama da wani ustazanci kullum ga gan shi wandan zarabin kwabri. Da yi magana ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yanzu ka gane ne wannan larabcin tunda ya samu mata. Ya ma daina zuwa tafsirin so ɗaya na ga zo. Allah shirye shi. An kaga mutum yana yawan zuwa masallaci ma na gane ma bai da aure ne. Kaga ba risa ma da ke yi tikafi bai da aure.
Barista ma ya
Shekara mai zuwa ba za ka yi tikafi ba. To kaga ma mata sun shiga itikafi saboda Allah ka miji balle namiji. Kai ma mala Haruna ka nemi kai. Kana fama da wata mata ka ɗaya a kauye. Ka samu wata kari. In kuma baka samu wala duk wanda ta zo ta ce tana son miji wallahi sai na aura ma ita. Zan yi kayan daki, zan yi sadaki. In yi so ka sake ta in gani. In kai ka kotu wallahi. Kai ma an daga wurinka bayan sallah. Wallahi ka auce layya baka yi aure ba. Kai ma malam. Ka iya ɗauki ɗauken hotuna kullum kana wajen kyamara da ɗaukar mata. Ka yi sa yanzu azumi ne baka ɗauki mata hoto ba. Shekara mai zuwa ka dawo ba mata za ka ji jiki. Wallahi duk wanda ta zo a nan zan ɗaura ma aure wallahi. Wallahi kuma ka aure kenan. Na fara ganin dai ba ana muku ta'addancin nan ba za ku zama lafiya. Allah duk wanda zo ba ita ce aure take so billahi lazi a nan zan ɗaura maka aure dai. Wallahi ina ruwanka da shi wai? Shi maraya ne bai da uwa bai da uba kana bai da uba kana. Ha? Kai babanka ne kai babu ni ne babanka. Allah na gane in ba wannan ta'addanci zan fara muku ba duk haka za ku dinga zama kuna ta bari ana kawo mata suna ta wahalar da mutane suna nan miji ba bayani. Duk wanda kuma shekara 5 da mata ɗaya kai ba barbare. To
Kuma suna ta roƙon maza na gari.
kuma suna roƙon maza na gari kuma duka kuna zuwa karatu.
Maza na gari.
Kai Umar na daga maka ba yanzu ko da ke ka san mata ka ta mana kayan buɗe bakiran na ce mata kishiyoyin ta suna aljanna. To kare warware wannan alƙawarin nan ta muna ba zikirin nan ba ruwa na kai ba ruwa na kai na cire hannuna. To ina muke?
Min ba da wasiyyati yusuna biha.
Ha?
Min ba da wasiyyati yusuna biha.
Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn.
Fa in kana rajulun minkum thalatha.
Kalala, muna magana kalala ko?
To kalala, an kalala ce ko? To Allah ta'ala sai ya ce idan kalala ya mutu, walahu akhun, in ya dan uwa aw ukhtun ko ya yar uwa, falikulli wahidin minhum as-sulus sudus. To in dan uwa gare ka ko yar uwa gare ka, to zai ɗauki kaso 1 bisa 6. Ya za yi dargowar wannan ba matsalar ka bace yanzu. Fa in kanu aksara min zalika, idan ƴan uwan naka sama da ɗaya ne ko kuma sama da, ma'ana ba ɗan uwa ɗaya ba ne ko kuma ba ƴan uwa ɗaya ba ne, sun zama sama da biyu kenan ko, fahum shuraka'u fi sulus, sai a ba su sulusi a ce ku je ku raba kaso ɗaya bisa nawa? Uku. Za a ba su a ce ku je ku raba. Nan babu ganin da zakar misala zai sai duk matsayin su ɗaya. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin ghayra mudar. Shi ma nan bayan an cire wasiyarsa ko an cire bashin da ake bin sa ba tare da cutarwa ba. Wasiyatan min Allah. Duk wannan fuka raban gadon wasiya ce ba daga Allah, ba a canza wasiyar Allah. Wallahu alimun halim, Allah mai ilimi ne ko mai haƙuri ne. Kar ku taɓa wasiyar Allah. In kun ga haƙuri ya ƙyale ku, to kama sau ba mai kyau ba ne. Tilka hududullah, waɗannan dokokin Allah ne, ba a tsallaka bodar Allah, ba a tsallaka iyakar Allah idan ya yi ta. Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Duk wanda ya ma Allah da'a da manzansa, Allah zai shiga da shi aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, yana mai dawama ciki. Wa zalikal fawz azim, wannan babban rabo ne Allah ta'ala bayar. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda kuma ya saba ma Allah da manzansa a wajen wannan gadan, kai ne babba ka cinye gadan kannanka, zaka ji jiki wallahi. Wa ya ta'adda hududallahi, ka tsallaka dokokin Allah, yudkhiluhu naran, Allah zai shigar da kai wuta, khalidan fiha, kana mai dawama cikin ta. Walahu azabun muhin, kada azaba kuma mai azaba wulakantacciya a alkiyama. Ai kun ga Allah ta'ala ya ce innal ladzina yakuna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ko gona ce aka mutu aka bar ma yaro maraya, to ka dinga yin hayarta kana bashi wani abu, kar ka kashe mai gonarsa. Yawan amfani da gona na kashe ta, to kar ku cuci marayu. Allah ta'ala ya sauke. Wannan ayoyi na gaba sai dai mu tsaya kansu, sai mu tashi akan alfasha ko wallati yatina alfashatu min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. In Allah ya da Allah kai mu lafiya, sai mu tsaya kan wannan ayoyi. To wannan sauran aya ɗaya ta rage tara ɓangare tace waccan aya ta Yusuf yastaftunaka qul lahu yuftikum fil kalala. Aya ta ƙarshe in muka ji ƙarshen surar kila tafsirin baɗi insha Allah ta'ala, sai mu sake ɗauko darussa daga cikin gadon, sai mu sake baje su insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya gafarta mana zunuban mu, Allah suturta mu akan aibubukan mu, Allah kar ka sa mun yamu daga cikin masu kishirar banza, Allah kar ka sanya mu daga cikin masu yunwar banza. Allah muna roƙonka ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yafe muna da mu da iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu na jini. Allah Ubangiji ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah mu bayanka ne masu zunubi a gare ka, ya Allah kar ka mu da zunubanmu, Allah kar ka mu da zamiyar mu, Allah ka tausaya muna. Allah azabarka mai raɗaɗi ce, Allah ba za mu yi ɗaukar ta ba, mun iya saba maka amma ba za mu yi ɗaukar azabarka ba ya Allah. Allah afuwarka da tausayinka da rahamarka su rigayi fushinka da kuma komawa baya da kake sa bayi su gare mu. Allah ka sanya rahamarka ta rigayi fushinmu, Allah ka sanya rahamarka ta rigayi fushinka akan mu, Allah ka sanya rahamarka ta rigayi fushinka akan mu. Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna. Allah ko ne suke cikin rashin lafiya suna gidajensu da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah akwai mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Allah ko wanda ake bin su bashi, Allah ka shiga cikin lamarin ka biya musu ba su kansu. Allah ko wanda suke cikin kunci na rayuwa ba san me iya fita da su ba, Allah kai ne mai iya fita daga bayanka daga cikin kuncin rayuwa, Allah ka fita da bayanka daga cikin kunci. Allah akwai marasa aikin yi, sun buga sun buga ba samu aiki ba, ya Allah ka wadata su da halal ɗinka akan haramun. Allah ka ba su aikin yi, Allah ka ba su aikin yi. Ɗalibai masu neman ilimi, Allah ka shiga cikin lamarin ilimin su. Duk wanda ke cikin wahalar rayuwa, Allah ka fita da shi ke cikin wahalar rayuwa. Duk wanda suke cikin matsiba, Allah ka fita da su daga cikin masifa. Wanda suke neman addu'o'i na aure, Allah ka sauƙaƙe musu dama aure. Allah kai umarni da ayi aure, Allah ka shiga cikin lamarin. Allah ka raba su da alfasha, ka raba su da zina, ka raba su da faɗuwar dukkan mutunci gare su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.